Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu.
Ki yi haƙuri, namiji mijin mace huɗu ne in ma da gaske ne. Kuma na san Ilu ba zai kasa yi miki adalci ba.
Umma, idan ya samu irin wannan macen abin ne, kuma suka zo suka yi auren su, kina tunanin Ilu zai ci gaba da damuwa da ni ne, ni da nake ƙauye? Ƙarshen ta ma ta hana shi zuwa gurina. Kin san matan birni da wayo da kisisina. Ni gaskiya ba zan yarda da wannan abun ba.
Ni ina gaya miki abin da ya fi kwanciyar hankali ne. Yanzu a misali, idan ya yi niyyar auren shi, mun isa mu hana shi ne? Iyayen shi ba su hana shi ba?
A kowane lokaci, ka fahimta? Rayuwa a hankali ake binta. Ko baka fahimta ba? Ai shi ne rayuwar yadda take a kanta. Wallahi.
Yaya, yaya.
Mato.
Barkan ku da yini.
Barkan ka da Lafiya lau.
An yi da lafiya? To ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ina za ku je haka na kuna ta sauri?
A'a, birni za mu koma kan magana auren Rabi. Mutanen nan nema suke su nuna mana ba su da dattako.
Wato mutanen nan ba su da ko da ke sun ma dai yi mana. Mun je sun karɓe mu, na'am, mun yi bayani, mun yi komai, mun ɗauko kuɗi mun ba su, sun karɓa. Amma daga baya suka nuna mu ba mu ma ba su kuɗi ba. Ƙarshe ma dai har da ce mana dai ba a rabu lafiya ba.
Haka ne.
Amma gaskiya ba su kyauta ba. Kuma yayi, me yasa ba gaya min tun da wuri ba domin mu shiri na musamman? Domin wannan ai kankanin lokaci ne, ba mu san me ma za mu shirya ba.
A'a, Mato.
Na?
Wane irin shiri kake magana? Kuma ma kai da su waye za ku yi shirin?
Wai da ma ai da ku za mu shirin, in muka je sai mu zauna da su. In aka zauna da su sai a yi dalla dalla a san ta ina matsalar take.
To kaga, saboda ban san sabgogin da yake gaban ka ba, don haka ban sa tafiyar da kai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wallahi ko abin ya zo min bakatatan. Bakatatan na da uku kai o o Allah.
Rabi, kai Rabi. Kai. Gashi nan dai arziki yana ƙwanƙwasa mana ƙofa, amma rashin jari yana nema ya mana ƙafar angulu.
A'a, a'a, ba wani rashin jari. Ni ban kalle shi a matsayin haka ba. Kawai dai mun kasa sa himma da yadda jarumta da za mu karɓo kuɗaɗenmu. Kawai shi ne.
Haba Rabi, ɗazun nan fa na gama maka bayani akan wannan al'amarin.
Da Allah Ilu, kada san yarinyar nan ya rufe maka ido, ka kasa gane abin da nake nuna maka. Haba da Allah.
To gaskiya Rabi, kaga na leƙa gabas, na leƙa yamma. Na kasa gano inda za mu samu wannan kuɗaɗen. Shi ne maganan gaskiya.
Ha, ya Hujjat, ya Hujjat. Barka da zuwa.
Kai. Duk abin da ka san za ka iya yi, to yanzu ka shirya ka yi shi don akwai matsala wallahi.
Matsala kuma? Menene ya faru?
Eh, yanzun nan ina gida sai ga Mato ya kira ni. Ya ce mun to in fito ga fa iyayen Rabe can sun kama hanya za su Kano. Za su je gidan su yarinyar nan da muka je muka ɓata harkar. Na ce to ban ga ta zama ba.
Yanzu akan wannan abun shine ka ɗaga hankalinka, ka tada hankalinka? Haba Alhaji.
Ya hankali na ba zai tashi ba tsakani da Allah. Kai ni da kai mun fa san abin da muka shirya tsakani da Allah. Ni kuma in dai har yaran nan za su samu walwala da jin daɗi, to ni ko zan kwana da bakin ciki. Shi yasa na rugo in zo in same ka a yi duk mai yiwuwa tun kafin a ce sun yi nasara a ɓata nasararsu.
Calm down Alhaji. Yanzu abin da za ka yi kawai kuɗi za ka saki. Tunda abin nan ya zuwa emergency. Kaga kana so yanzu a je a tare su a wargaza duk abubuwan da ake ko, to kuɗi za ka saki, hannu za ka ƙara saki. Ni kuma na san abin da zan shirya.
Kaga, in dai matsalar ka kuɗi, to ni ba ita ce matsalata ba. Saboda alhamdulillah Allah ya hore min, kai rijiyar kuɗi na ma har yanzu bata fara kamfa ba. Kai ko rijiyar kuɗi na ta ƙare to kadarori suna nan a ƙasa. Na rantse maka da Allah, kunu nake sha, kunun nan ya ji sukari. Amma ana gaya min maganan nan na ji kamar ina shan guna.
Good. Ai dama na san Alhaji in dai a kan kuɗi ne, kai baka da wata matsala.
Yawwa.
To yanzu abin da nake so da kai shine ka je ka ɗauki Isa ku tafi birni faka-faka. Ni kuma ina nan na san abin da zan shirya, na san yadda zan yi sai na mun ƙara wargaza wannan al'amarin. Ba su taɓa nasara akan mu ba.
Ban gane mu tafi ni da shi ba. Ai in ka ga mun ɗaga garin nan ƙafa ta ƙafa ka. In muka je to mu me za mu iya yi? Dan boko kai ne fa mai kan gadon, kai ne mai ilimin, kai ke tsara mana komai. To mu muka je ba shirme ba kenan, makaho ya ja makaho?
To lissafi ya canja, kuɗi ya ƙaru.
Wannan duk ba matsala ba ne.
Aliya, shin kina ofis ne? Muna so mu zo gurinki ne yanzu.
Eh, ina ofis. Gaskiya ba zai yiwu ku zo ba saboda yanzu ne lokacin da duty na fara. Ina ganin mutane. Ba kamar wancan ranar ba ne gaskiya. Ku bari kawai idan na je break in ya so sai muyi magana.
Aliya, maganar nan ta gaggawa ce. Zan so ganin ki kafin a samu matsala. Eh, zan so ganin ki da Allah.
Aw. Gaskiya na ji daɗi sosai da jin wannan kalmar. Amma yaushe na fara samun wannan muƙamin a wurinka?
Amma baiwa Allah, kina san da cewa ina wurin nan kuwa?
Mm. Dama haka ka iya soyayya? Shi ne kake ta wahalar da ni kake nuna min kamar baka san komai ba?
Aliya, kina ji na? Kafin mu soma maganan shiga rai. Da Allah ya za a yi mu ganki, saboda maganar ba ta waya ba ce. Lalle lalle muna buƙatan ganin ki yanzu yanzu nan dan Allah.
Ke Laila Majanu, wai me haka ne? Kin ajiye ni kina ta waya. Ko baki san cewa duk lokacin da kika fito aiki rayukan mutane ke hannunki ba? Ke ke da haƙƙin kula da su. Duba takardar da ki rubuta magani duk kin zane ta da shirman banza.
I'm so sorry da Allah, hankalina ne ya gaba. Ya wani guri.
Yawwa, hello? Yawwa, na ce ka same ni a nan wurin cin abincin nan da yake kusa da mu zuwa ɗan anjima kaɗan in na yi break. I'm sorry, don Allah ka yi haƙuri. Na ce, ka ce me ma yake damun ka? Mararka tana ciwo ko me?
What? Mara? Ni na faɗa miki ina ciwon mara sai ka ce wata mace?
Ka yi haƙuri don Allah. Yanzu faɗa min me yake damun ka.
Anya, ke kin ma san waye ake kira likita kuwa?
Na zo ban gansu ba.
Ban gane baka gansu ba.
Shi ne nake faɗa maka, na je duk gurin da ya dace ban gansu ba.
Ha'a, haba Bello, ya za ka je wajen mutanen kirki? Ai mutanen dama mutanen banza ne, kai kake tsammanin ka gansu a wajen mutanen kirki?
Wallahi na je duk gurin da ya dace ban gansu ba, amma babu matsala, zan jaraba.
Kaga dan Allah dan Annabi kada ka bata mana tsari. Mutanen nan kai ka haɗa ni da su. Ya kamata duk inda za ka same su dan Allah ka je.
Eh, zan je in gani.
Haba dan Allah, ya za a ce mutumin nan ƙato da shi a ce ba shi da waya? Yanzu a zamanin nan da muke ciki ya kamata a ce ko da shushe na ma yana da waya, amma shi a ce ba shi da waya?
To shikenan.
Dan Allah dan Annabi duk inda za ka je ka nemo mutumin nan, dan Allah dan Annabi ka je. To shikenan to.
Rabi, wallahi ni na rasa wani irin ƙwaƙwalwa ne da matan birnin nan. Su sun cika damuwa da maganar soyayya, soyayya, soyayya. Yanzu ka duba ita wannan ba ina mata maganar ya za a yi wannan maganar, wancan maganar, wancan harkar, ita tana min maganar wai wani so ya shiga cikin rai yayi me ya. Ni kuma ƙwaƙwalwata ba ta gane komai sai maganar kuɗi. In ana maganar kuɗi wallahi ba na gane komai.
Ai ita wannan a cikin matan birnin ma ba ce ba zaune ba ce. Domin sai ta ci ta ƙoshi tukunna sai take fara magana su. Sai take neman na kanta.
Ai ko sai ta jira, saboda yanzu ni wallahi babu abin da nake ganewa, kawai sai yadda za a yi waɗancan kuɗaɗen su shigo hannunmu.
Insha Allah. Ai wannan ai kamar ma sun zo ne. Assalamu alaikum.
Yawwa, yanzu muka ƙaraso layin gidan. Don haka ka saurara, duk abin da muka yi zan sanar da kai. Ka ji ko?
A to alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh, to shikenan sai ka ji ni. Wato mani, idan muka je muka samu mutanen nan da wani rashin arziki, fasa maganar auren nan za a yi su maido mana da abin da muka kai musu kawai.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Assalamu alaikum.
Aminu alaiki salam Hassana. Har kin ƙaraso?
Na ƙaraso. Tun daga bakin gate na shigo ina ta sallama ina ta magana ma shiru. Na ɗauka ko kina sama kina kallo ne.
Wallahi kin gani nan gabaki ɗaya raina a ɓace yake. Ina so in downloading ɗin fim ɗin Gudun Ƙaddara. Gabaki ɗaya network ya hana ni in yi abin da nake so. Yanzu ma kin gani nan na shirya ne zan je kawai kalla a sinima domin na ƙosa in fara kallon shi.
Baki da labarin Sunna Data?
Sunna Data. Ke ni gabaki ɗaya fa na daina wannan application ɗin a ce wani ke kaza ki kaza, gaba ɗaya na daina domin duk na kasa samun abin da nake so.
Tam ai kam Sunna Data ita ce namba ɗaya inda zaki downloading ɗinki ki abubuwan ki cikin sauƙi sauƙi sannan kuma da aminci.
Tabbas Sunna Data ingantacciya ce. Domin samun cikakkiyar gamsuwa, za ki iya downloading a Play Store ko a App Store ko kuma ki danna www.sunnadata.com.
Wannan haka yake, manhajar Sunna Data ita ke biyan bukatunmu na yau da kullum.
Ka kasance a layin Sunna, ka yi amfani da Sunna Data.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na sami abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune.
Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Dahir Kori, Dahir Kori. Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A'a, mu ba abin a hankali. Mu dai mu je mu bi shi da nasiha. Ko Allah zai sa ya karkato. Kar mu manta ɗanmu ne yake son 'yarsu fa.
Kuma wannan gaskiya ne, a dinga kai zuciya nesa. Yaya?
Yanzu kuna ganin wannan al'amuran zai gyaru kuwa? Duk fa mutumin da ya aikata abin da wannan mutumin ya mana, da wuya a samu dattakun arziki da za a yi mu'amala da shi.
Ba kuma mu dai shiga mu ga abin da Allah zai.
Shikenan.
To, shi kenan.
Na sai zafi sosai.
Ah, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya ne?
Mutumin ya ake ciki ne?
Da Allah kun ga motsin Ino Skeli kuwa?
Kana neman wannan ai can gidan casha zaka je ka neme shi.
Ai duk inda ya dace in neme shi, na neme shi ban gan shi ba ne, shi yasa na zo na.
In dai baya gidan caca, baya gidansa, to lallai ya bar garin nan.
A'a. Akwai inda ya kamata ya je. Ka ce ka duba gidansa baya gidansa.
Na duba ban gan shi.
Ka je gidan magajiya. In ko baya gidan magajiya baya gidansa, yana gidan caca. In ko baya gidan caca to gaskiya baya garin nan.
Ok, to shikenan. Na gode.
Yawa, can shi can.
Ne wasu kili anan?
Ai irin wannan ai ba irin gurin nan ba.
Wallahi.
Wannan ɗarin.
Dama ku duka biyu ne a tafe kenan. Saboda ban tsammaci ganin ku ko duka ba.
Eh wallahi, abin da yake tafe da mun ne ya shafe mu dukan mu biyu din.
Ko ai dama komai naku dama ya shafe ku ko dukan ku biyu. Amma na yi tunanin zuwa wajena zai zama daban.
A'a, daban din ne ma, ke ce dai kawai kika wa abin mummunan fahimta.
Likita bokan Turai, Alhaji Rabe ne ke magana.
Ku gafarce ni. Kun zo lissafi na ya tafi wani gurin daban, ba mu gaisa ba.
Eh, amma da yake hankalin namu ne ba a jikin mu yake sosai ba.
To, ina sauraron ku.
Likita? Wato abin da ya kawo mu, wasu 'yan kuɗi muka zo nema wajen ki aro naira miliyan 15, za mu ɗan saita wata harkar mu ne.
Eh, kuma ba wani lokaci zai ɗauka ba, in Allah ya za mu dawo miki da su a gurguje.
A gaskiya yanzu ba wannan kuɗin a gurina. Ba za a samu ba.
A ko bashi ne ki ciyo mana, insha Allahu ba za a taɓa samun wata matsala ba.
Gaskiya ban san wani wanda zan samu wannan kuɗin a wurinsa ba ce wani yayana. Shi kuma har yanzu ban gama biyan sa kuɗin motar ma da nake hawa ba.
Shikenan Alhaji Ilo. Wata rashin nasarar mu ne ya kama.
Amma me za ku yi da kuɗin haka?
We don't have time. Idan har lissafi na ya kai min yadda ya kamata, mutanen da ya kamata a ce ya tare mana sun kusa isa inda ya kamata kamar yadda ya a can baya.
Kai dan boko, saurari.
Wai ashe abokinsa ne ke aurar da yarsa a Mariri. Shine suka tafi can suka kafa caca. Yanzu ma haka can zan tafi in taho da su.
Kuma wani in yi shiru ka ki mana bayani. Wallahi da yaran nan su yi nasara ƙarar ni a tube na ai ta nushi wallahi.
Ok. To dakata. Yanzu menene abin yi?
Yawwa, kai kana ina yanzu?
Ni ga nan na shigo layin da kace in je in duba su in gani idan suna aikin da ka sa su yi.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka gane, idan akwai wanda ka sani a cikin abokanan cacar tasa, ka samu nambar wayar shi ka kirawo shi, kai kuma zan tsara maka abin da za ka yi gaba.
A'a, to ka gani. Kaga sa, ai ko ga wasu mutane nan sun shigo layin, ga su nan sun yi kalar ƙauye. Jikina yana bani kamar su ne. Ok. To shikenan.
Ni fa ba wannan labarin na tambaye ku ba. Kawai ne tuna abin da za ku yi da kuɗin na tambaya.
Wato akwai wani magani da muke so.
Likita, kina ji ko? Wata harkar mu ce ta taso. Kuma harkar sha yanzu magani yanzu ne. Ana yi kuɗin za su ruɓanya a same su da kauri sosai.
Ina ga zan yi applying for loan a kamfaninmu kuma insha Allahu na san ba zai wuce sati 2 ba za su saka min da kuɗin.
Sati 2? Ka ina wannan harka ai ba za a jira mu har sati 2 ba gaskiya.
To akwai matsala kenan, saboda a wajen aikinmu in dai ka cika takardun loan kuma ya kai wannan yawan kuɗaɗen da kuke buƙata, gaskiya sai ya ɗau wannan lokacin sannan za su sakar maka da kuɗin.
Ni dai na ganin kawai likita, mutanenki masu kayan solan nan su dawo mana da kuɗin mu kawai, sawun giwa ya take na raƙumi. In so kawai mu mun haƙura sai mu saboda ke gaban mu da kuɗin mu.
Eh.
Sun riga fa da sun turo kayan nan, saboda yanzu haka maganan da nake muku kaya suna Najeriya, sun riga da sun iso, zuwa goben nan kaya za su ƙaraso inda nake. Tun ɗazu abin da nake son gaya muku kenan.
Yawwa, yawwa, shikenan ta zo gidan sauƙi. Kawai a yi gwanjon kayan mu samu kuɗin a gurguje. Kin ga ai ba zai yiwu a ce muna ganin maciji mu bi jaɓa ba.
Ha, amma ban aka yi haka fa asara fa za ta shigo cikin kuɗin nan.
Kin ga ko ai da mu rasa wancan harkar, ai gwamma mu yi ƙaramar asara ko?
A faɗi da ƙwarin gwiwa wanda ce magana ta gaskiya. Gara a je a nemo kayan nan a ba da su akan sari a karyan ma da su a ba mu kuɗin mu yi buƙatar mu da shi.
Yawwa, yawwa, mun amince da ƙaramar asara.
Halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tili a gashin shanu.
Ai! Ya leman na akwai sanyi. Wai.
Gaskiya dai kan, ni ma haka da na taɓa na ji, shi sa na ƙyale ku ku tai tai.
To alhamdulillah, na ji daɗi da abin shan nan ya yi muku yadda kuke so.
Alhamdulillah.
Ku ɗan yi haƙuri, baba ya fita, yanzu nan za ku gan shi. Babu daɗewa.
To alhamdulillah.
Yawa sannan ku ko?
Yawwa.
Yawa sannan ku.
Bayan Allah lafiya. Ba na tsammanin zuwan kowa yau, saboda ba a ba da kuɗi.
Kawu, saƙonka yana hannuna. Kar ka ji komai, zo ka ji.
Ka san fa abin da aka min wancan karan ban ji daɗi ba.
Zo ka ji, bismillah, bismillah, Bismillah.
Abin da aka bani bai yi ba.
Zo ka ji. Saƙonka yana hannuna. Duk yadda kake so haka za a yi maka.
To yau nawa aka ware mun?
Kar ka damu, yadda aka saba ware maka haka za a baka.
A'a, gaskiya wannan karan in kuna son in bar ku ku ji daɗin ƙofar gidan nan sai kun ƙara min akan abin da kuka bani wancan karan.
To shi kenan, babu damuwa. Ka akawun nan maka.
Allah masani, amma ba na tunanin shine mai gidan.
To ai ni ma lissafin da nake kenan. Ha. Ko ya ke wani abu kamar ba shine mai gidan ba ne.
Ku yi haƙuri, kawun nawa ne da yake dai ba a gaya mai za a shigo ba da wuri, to shi yasa yanzu na ja shi gefe na sanar da shi saboda yayan namu bai kira shi a gaya mai ba.
Ku yi haƙuri. Yayan nawa ne bai mun bayani ba. Ai da na yi muku kyakkyawar tarba.
Ko da na ji.
Ku sha, ku sha, ku sha ruwa, ku sha lemu. Eh, ku sha ruwa.
Kana ji Rabi? Tun da mun gama da ɓangarenta, Ta tabbatar mana da za a samu kuɗi zuwa gobe. To kira shi ka gaya masa kada ya zo mana da zancen wasa.
A yanzu kuwa. Amma kar fa mu zo kuma mu karyar da wannan kayan, shi kuma zai kira wasu ya ba su.
Alo Sammani. Salamu alaikum. Kai, ɗan koma gefe, koma gefe Sammani, koma gefe ne magana. Kana ji na? Sawun giwa ya take na raƙumi. Wata harka muka samu mai shegen kyau. Kuma za a samu kuɗi masu yawa akan harkan nan. Saboda haka mutanen nan ka gaya musu sai satin sama za mu ba su kuɗinsu a haɗe a dunƙule, ba wai rabi da rabi ba. Idan sun yarda a yi harka, in ba su yarda ba shi kenan su nemi wasu kawai. Sammani, Sammani, ɗan dakata ka ji, dakata ka ji. Hatta kuɗin wancan solar su ma karɓo su za mu yi, saboda wannan harkar da muka samu kaf ta fi su. Kai.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Wa alaikas salam wa rahmatullahi.
Sannun ku, sannun ku. Sannun ku.
Na gajiya.
Lafiya kalau. Alhamdulillah, da Allah ku dan yi haƙuri. Kun ga wallahi wani babban al'amari ne ya taso ya zo min, shi yasa na samu na dan fita.
Wallahi uzuri tana kan kowa, ba matsala. Dan kama ya kula da mu kamar yadda kai kamata ka kula da mu wallahi.
Wannan gaskiya ne. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. Ya kula da mu, ya mana hidima yadda ya kamata. Daga ganinsa wannan ya samu tarbiyya ta addinin musulunci yadda ya kamata. Mun gode.
Amin ya Allah, na gode. Aya gashi kuma muna shirin zuwa sai gashi Allah ya kawo.
Eh, haka ne. Wato abin da yake faruwa shine maganganu ne suke ta yawo, ana ta cece kuce. Kuma wayar da ka ba mu mun buga ta ba ta zuwa. Da haka muka ce gwara mu zo mu same ka mu ji menene yake faruwa.
Allah dai ya sa yarinyar nan ba wata aika aika ta tafka ba.
To, yaya, ga bayani nan zai zo sai a ji a ina matsalar take.
A'a, duk abin da ya kamata mu ba da mun ba da, duk abin da ya kamata ya yi na nema duk mun yi. To shine muka ga shiru muka ce ya kamata mu zo mu ji me yake faruwa.
A'a, ya na ga ana ta maimaita magana ɗaya ne. Duk fa abin da ya kamata ku ba da ku riga kun ba da. Abin da ya rage mana kawai shine mu baku yarinyar nan. Kai, auren yarinyar nan ma mun riga mun baku. Lokaci kawai muke so mu sanya rana kuma da kanmu za mu je mu same ku mu sanar da ku.
Kenan magana tana nan kamar yadda yake a tsare kenan, ba wata matsala ko?
Ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
Eh, ni ma a wurina haka al'amarin yake. Ka gane? Eh. Salamu alaikum. Rabe. Saurara, saurara, saurara ka ce. Ka gani ga mu a gaban mahaifin yarinyar nan ba. Duk maganar da suka ce Eh, an yi, a kanta ake, kuma babu canji. Eh, ba a canja komai ba. Don haka kaga dan Allah ka tsaya ka saurare ni mana. Shikenan, ko me ake ciki za ka ji. Eh, zan bugo ma, zan bugo ma. Haba, ka saurara mana. Kafiya na ce.
Yawwa, ka ce a ina ne matsalar take? Dan na fahimci matsalar kamar daga yarinyar yake. Idan abin da ya kamata a yi mata magana ne, sai a je a yi mata magana.
Yaya, ku yi magana mana. Sai miƙa wuya kuke kaman agwagi.
Rabe, a tsaye nake cak a cikin falon nan namu kuma babu kowa. Wai ni ka Rabe, bari in tambaye ka. Me kuke yi ne kai da iyayen nan namu?
Salma, dan Allah ba na son wasa. Mun fa waya da babana ya ce mun suna tare da babanku suna tattaunawa.
Suna tare da babanmu? Suna tare da babanmu fa kace. To shikenan, ina zuwa.
Na gaya maka, Isa fa ban yarda da shi ba. Duk lokacin da za mu zo nan sai ya nemi hanyar da zai zame ba za a ƙara so ba.
Na fahimci haka fa. Duk lokacin da za mu zo, I will think about him.
Yawwa, yawwa, ni dai ka san yadda za ka yi min da shi.
A zan shiga ƙwaƙwalwarsa in gane me yake lissafawa.
To yanzu mu je?
Kai, kai, kai.
Yawa, gashi nan.
Ah, sarkin namu ne?
Shi ne ba.
Ina za ku
Ciki za mu shiga da.
Rinka muka zo. Mun zo ne mu ƙarasa zancen da muka fara. Ka san ba a san a fara magana aure a fasa.
Auren wa? Allah kiyaye na haɗa hanya da ku. Ku koma inda kuka fito.
Kar ka zama fir'aunan zamani mana kai kuma. Mu ne ma fa ya kamata a ce mai fushi da muka zo kuka fusata mu muka koma. Amma duk da haka muka haƙura muka ƙara dawowa, duk da mun san zaren ba kalan yadin ba ne, amma muka dawo.
Awo. Kun san kalan zaren ba ɗaya ba ne amma kuka dawo min gida?
Ga suna waje suna magana da baba.
To ya za mu yi? Yarinya ta asarce mana yaro.
Haba old man, ya za ka ban ma exterior muna jiran ka? Kakka manta fa mu fa bakin alkhairi ne. Wancan karan da alkhairi muka zo himili guda. Yanzu ya kamata yi mu shiga yawa. A ciki za mu shiga ko?
Yawwa, ko da na ji. Ai tun da baba ya ce min sun je din, to na tabbata sun je din. Ki dan matsa kusa za ki ji cewa babu wata matsala.
Wani zancen babu matsalar da aka samu, Rabe? Gashi nan suna ta sa'in sa a gabana?
Na faɗa muku fa ni fa tsohon ɗan damba ne. Amma ba ku yadda ba ko? To bismillah, wani ya shiga daga cikin ku sai na suma ɗaya daga cikin ku, idan ba haka ba ku ce ba ni ba ne.
Kai baka jiyo muryarsu ba kamar za su yi dambe? Wai dan Allah tsaya in tambaye ka Rabe. Waɗannan mutanen da kake turo mana gidanmu, wai anya su ne asalin iyayenka kuwa?
Salma, iyayena ne mana. Kaman ya asalin iyayena ne mana. Kin ga sun yi kama da ƴan dambe za ki dinga magana dambe? Iyayen nawa?
Rabe, na fuskanci abar wasa ka ɗauke ni. Idan har iyayenka ba za su zo ƙofar gidanmu su bi ta yanda za a samu maslaha ba, ta ya za a yi mahaifina ya ɗauke ni ya ba wa waɗannan mutanen?
A'a, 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 kar ku yi neman aure ba muka zo ba Alhaji, kakka ɓata mana gari.
Baba.
Ga ma surukar tamu.
Wace ce surukar taku? Allah kiyaye. Ku koma inda ku fito na gaya muku.
Baba, wallahi sai yanzu na fahimci abubuwan da kake ta ƙoƙarin fahimtar da ni. Kaga, zo mu wuce mu shiga cikin gidan nan. In ya so, in sun yadda suna ji da kansu, su zo su fasa gate ɗin sai su shigo cikin gidan namu.
Haba Salma, ke ma yanzu bayan baban naki zaki bi?
Kul, kada ka sake ina magana kana magana, saboda ban san daga wani ramin ka fito ba.
Surukan mu kenan. Ran ɗaura auren ma har waƙa zan miki. Har kotso sai in buga miki.
Zo mu je baba, zo mu je.
Surukan mu sai ma ranar ɗaurin aure. Dan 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 dan.
Yanzu yanzun nan muka gama magana da mahaifinta. Ya riga ya baka ita. Kawai abin da ya rage sa rana.
To baba, to al'amuran ne diya suke ne baba, saboda na kasa gane abin da ke faruwa, saboda ita kanta yanzu ga abin da take gaya mini.
Ja'iri, menene abin tsoro a cikin magana aure? Eh, bayan da abu ɗaya ne. Ni na tabbatar yarinyar da wasa take maka.
Bari in haɗa ka da ɗaya a baban naka don ku gaisa ka ji ba. Ka ji ko? Yawwa.
Ango, ango. Alhamdulillah. Ai duk abin da take gaya maka wasa take maka. Mun gama komai. Yanzu mun gama magana da baban, an tabbatar maka an baka ita. Lokaci kawai za a sa.
To baba. To Allah sake ku lafiya, baba da baba, Allah sake ku lafiya.
To masha Allah, ga baban naka.
Yawwa. To ka ji ko?
To shikenan. Allah sake ku lafiya, Allah sake ku lafiya, baba da baba, Allah sake ku lafiya.
Yarinya ce take juya masa hankali, take yaudararsa take, wataƙila wani abu ya mata. Ka san yara yan birni, take so ta rama. Kai.
Abin da nake so ki gane shine shi munafikin menene dalilin da yasa yake turo miki? To daga nan za ki gane cewa so ake kawai a haɗa mu rigima da ke. Kin ga tawa yanzu kan hayaƙi yake yi. Muna da abubuwa da yawa a gabanmu da suka toshe mana gaba. To ki bari ba yanzu ba, sai nan da kaman kwana 4 ko 5 kafin nan mun samu nutsuwa sai a dawo a ci gaba da wannan magana, amma yanzu wannan magana ki batta.
Nawan fushi yayi sosai fa. Ni kuma bana so ya kwana da baƙin ciki na.
Anya, anya, anya ba babanki ba ne ko yake ɗaura ki akan wannan layi?
Gaskiya fa ni nawan bana so kana ce mishi munafiki.
To ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ki zauna ɗin. Amma ki sani ba za ki wuce jibin ba.
To shikenan.
Yawwa.
Ilu, ka ƙi ka ce komai.
Wato ilu ma kawai gatsai babu alhajin ma alhajin ka cire min shi.
Allah ya baka haƙuri. Wallahi ina cikin damuwa ne.
Ai ni gaba ɗaya hankali na na kan wancan kuɗin. Allah ya sa dai kada su ba mu faɗuwa da yawa a kai.
Amin. Amma da na so mu yi magana akan Salma. So da akwai abin da na fara zargi. Anya yarinyar na hankalinta ba ya koma gurin sojan can ba? Shi sa take sai mun wasa da hankali.
Maganin bindiga kuma?
Zancen kike so.
Su yanzu abin da hankalin su ya ba su kenan su yi da wannan kuɗin?
Ai su da sun ji maganar kuɗi to alƙiyama su ta tsaya. Dole sai sun gwada wannan abin sannan hankalinsu zai kwanta. Da fa shi yasa na ce miki kar ki yadda ki ba su wannan kuɗi. Gwara a je a siya musu wannan gidan kaji ko maganar solan nan. Ya fi garanti, amma maganin bindiga fa ba fa tabbas.
Yanzu har yanzu abin da hankalinsu yake ba su kenan?
Zancen kike so.
To, ni dai kaga kuɗi kuɗinsu ne. Samani. Ba zan iya hana su kuɗinsu ba. Nan suka zo, Ilu ya nuna min cewa lalle lalle yana buƙatan kuɗin shi, yana da buƙatun da zai yi da shi zuwa gobe. Ka gani kuma babu yanda za a in hana su.
To ke yanzu ke kaddara ki soyayya ce kenan.
Kamar ya?
Ba za ki iya hana ila abin da yake so ba.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema. Wani in ya ɗauka lallai wani zai yada. Zafin nema. Wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema. Ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema. Ko ka samu nan ne wasu za su soka. Zafin nema. Ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema. Wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema. Ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa su gaba ana damu. Zafin nema. Kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema. Yau ana barka idan baka da shi ake ka. Zafin nema. Ko ma waye na ce ko da danginka. Zafin nema. Allah ka ba ka ba mu. Allah yau ga mu zama gatan mu. Ko da.
So mu ko da ma ba a san mu, Allah ya ba mu, gashi ya ba mu, kowa na samu, kowa na gunmu. Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne. Wasu sun samu, wasu sun rasa, wasu na kai, wasu na can ƙasa. Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka, wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa. Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, mai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.